Kake annabi, duk himmar ka sai gyangyaɗi ya ɗebe ka kwanta. Wani ya yi aiki lokacin da kake bacci an wuce. Lokacin da kullum Allah ta annabi yake, lokacin kai kuma za a sama yunwa, ka ji san cin abinci, zuciyarka ta so wani abu bayan annabi. Sai ka ji son ka je ka ɗan kwanta bacci, so kana son ka yi bacci, wannan soyayyar soyayya ce ita ma, ka haɗa soyayyar wani da annabi. Sai ka ji son ka kyautata wa matarka saboda kana matsa mata, ka je kai fiyano a gida ka takura mata, ka ji son ka tausasa mata. To iya wannan soyayyar ka haɗa son wani da annabi. Sai ka ji son ka kai 'ya'yanka makaranta, ka ɗan jawo su jikinka, wannan soyayyar ta sa yanzu bayan kana son annabi kana son wani abu bayan annabi. Shi kuma Allah sai ya ce ma kulli yawmin huwa fi sha'an, kullum shi ne a gabana, ban da uwa, ban da uba, ban da ɗa, ban da kowa sai shi.
Kai abin tsoro.
Kana gaishe shi zan gaishe ka, kana miƙa mishi zan miƙa mishi, kana ƙoƙarin kare shi zan ƙara kare ka. Bari ku je gaya muku. Sa'ad bin Mu'az lokacin da yana kwance cikin jini, annabi ya ce a je a same shi akwai saƙo, in ji manzon Allah. Ya ce je ku same shi akwai saƙo. Ya je ya gaya wa sahabin da ya je ya same shi cikin jini an mai rauni, ya ce ka gaya wa sauran sahabbai, ni yanzu na kai tawa, zan tafi wajen Ubangiji, amma ka gaya musu idan Allah ya rage wa mutum ido ɗaya, ido ɗaya ne ya rage maka a duniya, ba kafa ba komai, kana da ido ɗaya ko hannu ɗaya ko kafa ɗaya aka rage maka su, ka bar kaya ta taɓa mutuncin manzon Allah, to ka canza wata lahirar ba wannan ba. Kai aikin fa aiki ne ma. Ka bar kaya, ka iya barin kaya ta taɓa mutuncin annabi, an bar maka ido ɗaya, ka ga lokacin da kaya ta iya taɓa mutuncin annabi baka komai ba, ka canza wata lahira ba ita wannan Allah. Shi yasa Alfazazi da ya tashi sai ya ce fadainahu bil arwahi law kana yubdina, mun fanshi annabi da ranmu, daren ya isa fansar annabi bai isa ba. Da ya dawo sai ya ce waye zai nuna Madina, waye zai nuna hanyar Madina, hanyar ya ce in kai nan ka bi nan za ka je Madina, to wanda zai nuna Madina na ba shi fansar rayuwa ta kuma ban biya shi ba. Ya gano ta yi wa annabi kaɗan rayuwar tasa, ya dawo wanda zai nuna mai ya ce in kai can kai nan za ka garin annabi, to wanda zai mai wannan ba ba ya raka shi ba, ba ya kai shi ba, ba ya biya mai ba, a'a ya nuna mai ya ce je ka, ya ce fansar rayuwa ta a gare shi kuma ban biya shi, yana bi na bashi ranar kiyama. Akwai kuma masoya malam, kai menene a cikin irin masoyan nan, kai wanne ne a ciki? To ka dage ko malam Abba ka zama, ka makale wa wani sha'irin sai ka zama kalifansa, ko da Abba ne ka zo kai taimai amshi, kai ta bin shi, kai ma ka zama kalifansa. Wani ba gidajen sai ka ji ya ce wallahi ni ba zan kalifanci ha kawai, ni ma in nawa mana. Kai je kai naka, je kai naka, wanne ne naka? Shi wanda ya nashi ne? Ai ba nashi ba ne. Ai Salmanu ka taɗe daga ran da ka ji baiti ɗaya naka ka halaka. Daga ran da ka ji baiti ɗaya in kai wa annabi naka ne, nawa ne wannan baitin, ka halaka. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na yi mafarki da manzon Allah da wani yana rubuta salatin annabi, yana alfahari da wannan abu. In ya rubuta sai ya dinga nawa ne, ni na yi kaza, nawa ne, ni da kaina ne na mafarki. Allah shaida. Annabi ya ce ku ban mai kayansa tun da nashi, ku zo ku karɓi nawa. Kar ka sake ka ji kayi wa wani annabi ka ji koyi abin nan naka ne. Da Allah da ake biya ishiriniya ta mu ce, amma yau in ana biya ishiriniya sai ka zata wanda yake rera ta shi ya rubuta ta. Da ake biya diwani namu ne, amma yau in ana biya sai ka ji kamar wanda yake yi ne ya rubuta shi. Da ake biya alburda ta mu ce, eh ta mu ce, amma sai mu ji kamar sun yi kawai sun ba wa Allah.
Muwadda ta Imam Malik, wani abin mamaki, ka tambayi masu karatu yanzu, ko da yake nan gidan fiqh ne ko gidan Maulan Mushe mai wula, gidan fiqh ne ko ba gidan fiqh bane? Gidan fiqh ne ko? Muwadda nawa ce? Muwadda Imam, muwadda kafin muwadda Imam Malik, muwadda nawa ce? To kan ku ƙaryata kanku. To ko in fanshe ku, ni ma dan gidan ne. Eh, kafin muwadda Imam Malik akwai muwaddodi, akwai muwadda da yawa, amma shi da ya gama tashi muwaddan sai hulla ta ruwa, ya ce Allah in ka karɓa kawai a samu masu amfani da ita. Yau ga ta har yanzu, in dai ka san fiqh ka karance shi, to za ka ga kana da wataƙila muwadda. Eh, mayal da fiqh ba su ne Mukhtasar Lawali ba, Sirajus Saliki, Misbahu Saliki, eh, duk ba su ba. Au, ashe ni ma na san su. Dan haka masoya manzon Allah, a dage da kyau, duk abin da za a yi saboda Allah. Lokacin da ka zo kana yabo, ka halarto da mai gida a gaban ka, ka kaddara annabi kake wa yabo. Malam Abba, ka shi ma Salmanin ka tashi shi daga aiki. Kakka tuno ya Salmanu yake raya karkada murya, kace kai ma sai kai, manta da murya. Haji kana da tun baka da tun ko dan Muhammadu Rasulullahi, tun din zai zo lokacin ma da zai zo baka san ya zo ba. Haka ne ko baka bane? Shi duk wanda kaga yana wani abu, Allah ne ya bashi, Allah ne ya bashi. Kuma wallahi Allah baya ba ka irin ta wani, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Na ba da misali, Malam Salman, ina kai na gaya ko na ce a samu ganye, ka tsinki ganyen bishiya ka ajiye shi, ka irga kamar guda 20, wallahi ba za ka taɓa samun wanda ya kama da wani. Ganyen bishiya kuma a reshe ɗaya ba, ka ɗauko ka ajiye, dole wani ya bambanta da wani, duka kuma sun bambanta da juna. Ba za ka samu na ukun sun yi daidai da na farko ba, a'a, duka irin su daban. To haka kowane mutum, ko Hassan da Husaini da kake gani a haife su kama ɗaya, wallahi ka zo in kai ka kasa ganewa, ni zan nuna ma bambancin su sama da guda 60 a cikin su. Ni in kai ka kasa gane bambancin su, ni zan nuna ma bambancin sama da guda 60. Kowane mutum da kaga Allah ya halice shi don gwaninta da isa irin shi ya yi shi.